Masu kallo da sauraron mu. Wannan lokaci kuma ga Shagon Audun Tunga mun sake kawo muku, wanda ba baƙo bane a wannan tasha ta GBC News YouTube. Mun saba kawo muku hirarraki akan Shagon Audun Tunga saboda irin ƙwazo da kuma jarumtar shi a harkar shi ta wasan dambe. Shagon Audu, barka da wannan lokaci. Shagon Audun Tunga, ka yi dambe a Abuja na naira 200,000 da kai da Ɗan Ali Zaki, kuma har ka yi nasara ka buge shi ka ci wannan kuɗi. Ya ka ji wannan wasan?
A wannan wasan kawai. To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kayan ce ina ma masoyana na nesa da na kusa, kowa babba da yaro, maza da mata, ina ma kowa fata alkhairi. Kuma ina godiya da abin da suka yi mini, saboda duk abin da za ka taka, idan masoya suna ɗaya daga cikin duk abin da za ka yi, baka da wani gwaninta da yafi masoya.
Gaskiya ne.
Ta rayuwar duniya da ka gani, duk wanda ka ga ko an mutum mutane shi.
Gaskiya ne.
Ni gaskiya na ji daɗi sosai wannan damben da muka yi da Abuja, saboda masoya na su suka taya ni da addu'a, Allah ya cika min buri da addu'ar iyayen da ke kai.
Dama kuna ta dambe da Ɗan Ali Zaki har ana ganin cewa baka taɓa buge shi ba, sai wannan lokacin ka samu nasara. Shin da gaske ne?
Ha, ai Ɗan Ali Zaki.
Eh.
Na ma taɓa buge shi a nan garin.
Nan Katsina.
Gaskiya eh. A nan Katsina har ta zama rigima.
Aka tada hayaniya.
Eh, aka tada hayaniya a can tsohon gidan dambe.
Eh, na wurin tsoho a kasuwar duniya.
Lokacin ka san lokacin da muka zo ba YouTube, balle a ce za a ɗauka ko kuma
a duba a yi bincike.
Saboda lokacin dambe an ce za a yi a watsa. Lokacin muka yi dambe da wannan ɗan gidan Alhaji.
Eh.
Ko damben nan na gidan Alhaji, wasu ƴan kallo daga nesa suka turo shi.
Suka zugo shi.
Eh, suka ɗauki damben. Ba wani lokacin ba a sa YouTube ko wani abu. Ka gane? To amma shi Ɗan Ali, ita ka san dambe komi, komi a rayuwa sa'a.
Eh, haka ne.
Sa'a ce.
Haka ne.
Sannan kakka yanke hukuncin, idan ka ga mutum talaka, kakka yanke hukuncin baya kuɗi.
Eh, gaskiya ne.
Idan ka ga mutum mai kuɗi, kakka yanke hukuncin ba zai zama talaka.
Eh, wannan gaskiya ne.
Saboda Allah ya riga ya tsara abin shi, duk abin da za ka yi, idan Allah ya riga ya tsara, kai baka isa ka kauda shi ba.
Eh, haka ne.
Saboda wanga damben, wannan damben da mun kai da Ɗan Ali, ya yi abubuwan da bai taɓa yin su a dambe ba.
A wannan lokacin.
To tun ranar na ɗauke cewa saboda komi yana da kwamfuta, da duk me za ka yi, ka yi kwamfuta, ka roƙi Allah, Allah zai taimake ka.
Eh, haka ne.
Saboda ni wannan damben da muka je ta Abuja, abin da ya bani mamaki, Ɗan Ali ya taɓa gaya min wata magana wadda ta daɗe tana damuwa na. Kuma ba wai ta baƙin ciki ko a'a. Ni abin da na ɗauki dambe, dun ina buge ka ba shi kenan wai ba za ka buge ni.
Eh.
Ko kuma dun kana buge ni ba shi kenan ba zan buge ka. Ni ban taɓa hitowa dambe in yi tunanin wai ba zan faɗi ba ko kuma ni zan buge.
Eh.
Dole sai an yi guda.
Ka sha faɗin haka da kanka.
Dole ma sai an yi guda. Balle damben gasa.
Wanda ka ce kai abun kunya ne a damben gasa wai ka buga dambe ba a yi faɗuwa ba.
Ina, ni abin kunya ne ma gare ni in zo damben gasa. Ni ba a buge ni ba, ban buge ba. Wai a ce a yi dambe da ta gasa fa.
Ta gasa.
Ina, ba zai yiwu. Ai dole idan na shiga gidan dambe sai na faranta ma ɗan
Shagon Audu, ka ce Ɗan Aliyu ya gaya maka wani abu wanda ya ɓata ranka.
Akwai wani lokaci da Ali Zuma ya sa mana kuɗi.
Kai da shi.
Ni da shi. To lokacin ina nan garin, ni kuma ina da wani abu guda ɗaya. Saboda idan ina gidan damben ka, muka yi jinga da kai, ka bani abinka.
Amana.
Amana. To ni fa ina tunanin wannan abin zan yi, idan dambe ka sa min dambe a wani gari, to zan yi shawara da kai.
Eh, haka ne.
Saboda kowa bai san ina arzikin shi yake ba, sai ina Allah ya ma.
Eh, haka ne.
Mutum ko baya son kai, idan Allah ya ma abu bai isa ya hana ma.
Eh, gaskiya ne. Eh.
To ni kuma a lokacin sai na yi shawara da wannan, to an sa min damben gasa. Zan je damben gasa, sai ya nuna min cewa idan na wuce nan gidan damben nashi, ai za ya mutu.
Eh.
Saboda kuma ranar Asabar Lahadi ne nan gidan damben yake tasiri. To yanzu babu shi. Kaga zai wuce. Zai, don Allah in yi haƙuri. Ka gane? To kaga shi haraka duk abin da za ku zama da mutum dai ka zauna.
Saboda amanar da ke tsakani.
Amana. Idan mutum ka kasance maci ko da wata sana'a kake, ka kasance ka ci amana.
Wata rana za ta ci ka.
Ba za ka taɓa tasiri ba, ba za ka ma yi lesson ba.
Haka ne. Shagon
Sai yake ce mini wai, wai yau muka haɗu da shi, wai kai an sa mana damben kuɗi, na so ka je in buge ka in ɗauki kuɗinka.
Eh? Kai tsaye.
Sai na yi tsaya na yi tunani, ai ba ai ma Allah dole.
Eh, gaskiya ne.
Shi Allah Gafuru rahimun ne.
Gaskiya ne, kuma shi ke yanda ya ga dama.
Shi ke yi duk yadda ka ga Allah ya mai kyau ne. Yasa ni in zaka kula da dambe na, don an buge ni sai dai ɗan kallo ya ji baƙin ciki ko ya ramu. Ni ban taɓa damuwa da kisa ba. Ni wallahi kisa ba taɓa ta min hankali. In dai zan tashi in ji jikina lafiya.
Gaskiya ne.
To ni ba wani wai kisan da ke ɓata min rai.
Eh.
Kisa ba ta tasiri hankali a sana'ata ta dambe.
Eh.
Saboda idan su maganinka idan baka faɗuwa, ni na faɗa na ƙara faɗa, duk wani mai son dambe na ko yake so na, to ya so faɗuwa ta.
Don ta zama dole.
Eh, ni wallahi.
Shi yasa kake gwani.
Ni wallahi ka san me?
Eh.
Idan na buƙaci duk shekaran ga 2022 har aka kai shekara nawa.
Eh.
Idan har kai daga yanzu in Allah ya so ya yarda, idan na ce zan riƙe ba zan faɗi ga dambe ba.
Eh.
To mutum ko ishe ne ya tsaye ya buge ni ya bani, ba zan faɗi ba.
Gaskiya ne.
Amma na ce ai ita kyan sana'ar dambe ka faɗi a buge ka, ka buge a buge ka. Za ta fi burge ɗan kallo.
Shi ne. Eh, haka ne.
Yanzu idan ɗan kallo duk abin da za ka yi, idan ɗan kallo ya zo yanzu kila wannan ya zo yana arewa, kai kana gurmaɗa. Idan na yi dambe, na yi dambe, na yi dambe na buge ka. Ko idan ka buge ni, masoyana na gurmaɗa za su fita da baƙin ciki. Ko ba haka ba? To ni kuma gobe dole zan ji ya za a yi in sa musu farin ciki.
Haka ne.
Ko da kai ko da wani.
Eh.
To idan ka ce dambe za ka ta yi dambe wai ba ka son ka faɗi ko kuma in an buge ka ka ɗauki hushi. Akwai wata magana da duniyar dambe wadda ba zan taɓa mancewa da ita ba.
Eh.
Gaskiya ni duk kisan da alikamin ba ni kisa ba, ka sani ni wallahi duk kisan da alikamin ba wadda ta ɓata min rai. Kuma ta ƙuna min baƙin ciki irin ta motar nan.
Wadda aka yi ta mota.
Eh. Kuma Allah ɗaya gyara lokacin da ina ga ɗan Ali. Ka san me? Duk abin da za ka yi, ka yi shawara a rayuwa. Ba a yi ma Allah dole.
Haka ne.
Wani ƙungiya ba ni shawara wanda duniya na ɗauki shawaran shi. Kusan in ce shi ga sana'ar ga ta dambe ubana ne. Kuma yana min iya gwargwado. Shi ne Ciyaman Ɗan Liti. A lokacin da ɗan Ali ya buge ni damben mota, ni ma nika ya za a yi mu koma dambe da shi. Saboda ni kwamfa na sai idan mun koma dambe ɗan Ali ko da buge ni zai yi sai ya zauna.
Eh.
Ka gane? Saboda ƙeta kala ba ta da kyau ga sana'a ka na dambe. Duk abin da za ka yi, ka yi a kan zuciya na cikin farin ciki. Idan ka buge ɗan dambe yau ya yi rauni, gobe da wa za ka yi?
Eh, gaskiya ne. Gobe kuma ka buge.
Amma ɗan dambe in yana buge ka ka tashi gobe ka buge shi gobe, to za kun fi ma samun alkhairi.
Haka ne.
Ko ba haka ba?
Shagon Audu, ka zo Katsina ran nan kuma sai ka wuce damben ku wanda kai dambe da Sakwara. Ya wannan dambe ka ji shi gashi ya maka kisa?
A kai, ai ni da na masa sakwara bai taɓa min yadda na mai ba.
Ok, dama kisoshi suna da yawa tsakaninku.
Ni ai bai taɓa, ni da na buge sakwara sai da mun ka gudu mun ka bar gari.
Saboda me?
Saboda ba a ko tunanin zai dawo ba. Ka gane? Amma ita dambe ai duk mutum ya ni ne ka ji na gama ni dambe ba ta ɓata min hankali don an buge ni, sai dai sabota ya ji baƙin ciki. Masoyina za su ji dawo da shi masoyinka wallahi ko a ina yake. Maƙiyanka ko alheri ya sa ko me ya same ka ko sheri ya same ka ɗan kaɗan da zai ce ya ma a ce ya fi haka. To shi kuma haka masoyinka ko abu ya same ka zai ji ɓacin rai sosai. Amma ni ban damu da duk kisan da sakwara ya min ba. Ni na san in sakwara zai min kisa 100, to wadda na mai ƙwara ɗaya, wadda na yi mai ƙwara ɗaya ta fi nashi sau 1000. To amma ko yanzu idan zan buge sakwara na gaya ma ni in Allah ya so ya yarda, in Allah ya so ya yarda, ka san ba a yi ma Allah dole.
Eh.
Sannan ga ɗan Ali da ka gaji yana maganganun shi kawai yana yi ne, bai san ba a yi ma Allah dole ba.
Shagon Audu, gashi yau kuma cikin gidan damben Katsina ba a sa zato ba sai ga ɗan Ali da Autan ɗan Bunza sun shigo.
Eh to.
Ba kai niyyar tuɓewa ba kwata-kwata, ba kai niyyar dambe ba, kuma sai aka ga ka cire riga ka shigo saboda hushi da zuciya.
To ai to me ne muke ji? Tunda ina tunanin ya zo saboda ina nan ya zo. Akwai lokacin da ya buge ni damben mota, ni na ce mu yi jinga da kuɗina da Tambuwal. Na ce ma Tambuwal na yi ka yi jinga nawa za ka bani. Cikin haka ma zan ƙara ma kyauta. Sati 2 zan ma kyauta. Lokacin da mun kai damben mota na Abuja. Na ce idan za ka bani 100,000 ka sa mana dambe ta 100,000 ta 50,000.
Akan ya
Ni cikin jinga na ka cire 50,000. Cikin kuɗinka ka sa 100,000. Wai 50,000. Ka sa mana dambe da ɗan Ali. Ni na yahe, ni kawai ina so ne ya zo mu yi dambe ko da zai buge ni ya zo mu yi dambe da shi.
Eh, a maimaita.
Eh, a maimaita dambe. Ka gane? Sai kuma shi an kira shi bai zo ba.
Ko bai zo bane ko aka yi dai ya nuna.
Shagon Audu, wannan dambe da kuka yi Abuja dambe ne ta maƙudan kuɗi. In na fahimce ka, ko da ba kuɗin nan kai damben ya yi maka.
Eh, ya min gaskiya, damben ta burge ni. Saboda ma ni ba kakka ji babban, saboda masoya na ma ba abin da suke so bayan su ga ranar da zan buge musu ɗan Ali.
To amma kuma yau wasu sai suke ganin kamar ka ƙi yin damben ne saboda wata dalili. Ko me dalilin da ya sa ka koma ka sa riga?
A kawai dai ba da niyan dambe ba. Ita dambe kawai. Ni duk ina ka gani dambe ce, amma me na ga damben ta za ta zama iya zama rigima, saboda ka ga nan mayawanci in ce nan garin Katsina. Ɗan Ali, Bahagon 'yan sanda, waye, duk yawanci dai arewa suna yawan da fitina akan dambe. Ni kuma ni da ɗan kallon arewa da ɗan kallon kudu, ɗan kallon Duk nawa ne.
Duk naka ne.
Ni ba ni da wani bambanci akan wai a ni kawai abin da nake sha'awa ka zo a burge ka, in an burge ni ka yi dariya. Shikenan, ko ba shi ne?
Eh, haka ne.
Wasa ya zo ya kawo mu yi wasa dariya, idan na buge ka ji baƙin cikin ka hita, ka je ka nemo wa ɗan damben ka asiri gobe ya buge ni, shikenan. Bayan shi ne.
Shagon Audu, kowa ya san baka tsoron dambe. Duk inda aka sa dambe ko baka shirya ba kana ɗaukar zare ka naɗa hannunka. Ya kake gani idan an ce ku yi wannan damben da ɗan Aliyu a nan Katsina?
A ni ko gobe ma dambe ni na ga, amma ni ko yanzu ma ko gobe gobe dambe da ni da ɗan Aliyu shirye take.
Ko da wani lokaci.
Eh.
To Shagon Audun Tunga.
Ka san masoya, wani ne yake bani shawara na buge ɗan Ali. Za a ɗan Ali ya zo ya ba garkuwan da fansa. Sai ya ba garkuwan da fansa sannan kafin nan a bashi fansan shi.
Kai ka bashi.
Nake ce musu ba wannan, ni in zai yi, in zai iya yi, ni inda ni zai yi kawai su bashi mu yi. Ka san idan Allah na son ɓarawo, Hausa sun ga ce yana son mai kaya. Kakka ga kana sa akan mutum wai ka ɗauki wai a'a.
Kai ma Allah dole.
Ba a yi ma Allah dole. Ɗaliti yake ce min lokacin ban ƙara ƙare ma labarin ba. Sai Ɗaliti na kira Ɗaliti ciyama, na ce da Allah zan zo Kano, amma ya su ɗan Ali suna nan Kano, ya kira su ɗan Ali sai yake ce mini, Shagon Audu, bari in faɗa ma wani shawara ƙwara ɗaya wadda zan baka ta waya fa. Na ce ina ji ciyama. Ya ce duk abin da Allah ya tsara baka da makawa a kan shi. Na ce na san da haka. Ya ce idan ka ji kana son ka haɗe da mutum, ka ƙyale ka batta a zuciyanka. Kana zaunen ka Allah zai kawo wani Sila kawai sai kaga kun haɗe.
Sila.
Ai idan ka ce za ka bibiye ka yi ba za ka samu taɓa samun Eh.
nasara ba.
Ya ce amma ka yi haƙuri, duk me ka ji a ranka ka bari in Allah ya haɗa ku ku yi dambe. In mutum Allah ya aza bisa gare ka shi kenan. Na ce kai. Kuma ina jin ya gaya min shawarar sai na bi ta kawai, na ga cewa to ai shawarar da ya bani shawara ce mai kyau.
Shagon Audu, bari mu takaita hirar nan duba da yanayin lokaci kar mu abin nan ɗinka.
Ɗan dambe ina son yi magana ne dama akan 'yan dambe. To su 'yan dambe, ni idan ina dambe da kai don na zo ga gari ka gudu, ba zan ce wai ka ka ji tsoro na ne ka gudu ba.
Ka ji tsoro ba.
A kawai na san uzurinka ne, kana da ra'ayin zuciyanka ne, ba wai wannan.
Ba a yi ma dole.
Sannan ɗan Ali na ji yana cewa ya je Kebbi, ya je Kebbi. To da ya je Kebbi duka damben shi nawa? Kuma tun zuwan ɗan Ali birnin Kebbi bai yi dambe turmi uku su guda ba. So ɗaya a ce ga sun yi dambe da mutum turmin shi uku. Bai yi ba. Dambe turmi ɗaya da Bahagon Mai Takwasara aka hana shi ya koma. Ya zo ya dambe da Bahagon Ali Yaro aka gama dambe bai tashi ba. Bakin na ya gudu ya Abuja. To waye ya yi dambe da shi wanda ya buga? Waye ya buga? Waye ya shiga Kebbi? Ai ka shiga gari yanzu ni ina Prime na zo ƙasansu.
Katsina.
Katsina. Saboda na yi ɓanna Katsina, an min ɓanna. Ko ba haka ba? To ka gani zan ce na shigo ƙasan shi, state ɗin shi ma da yake.
Ka yi dambe da duk wanda ake tunani.
Kuma duk wanda yake so, kuma a nan ma ƙasan shi mun yi dambe da shi.
To Shagon Audu, bari mu ɗan takaita wannan hirai. Kana da masoya, Shagon Audu, a duniya gaba ɗaya, wasu ba sa ƙasar nan, duk kai da kanka ka san su. To amma me za ka ce gare su ko kuma wane saƙo za ka isa gare su?
Saƙon da zan ba da ga masoya na, ina godiya da abin da suke mini, kuma suna nan saboda masoyanmu suna mana ƙoƙari, suna nan suna ci gaba da mana addu'a. To don Allah su ci gaba kuma su ta hankuri da abin da za mu musu, saboda yi masoyi ko ɗan yaro ne masoyi ne, masoyi masoyi ne, ba a rena masoyi, da babba da yaro, maza da mata. Muna godiya da abin da suke mana, kuma muna godiya da addu'an da suke ci gaba da mana da nuna mana soyayyar da suke mana. Akwai inda ba sa ma Najeriya gaba ɗaya.
Suna wata ƙasar daban.
Wata ƙasa, saboda muna da Hajiya Madina da Sanata Tawa Da to da sauran ni bai Da Mudassiru.
Suna ma da yawa.
Na Florida.
To kaji da Mudassiru da su.
Ga su nan dai.
Kai, ba zan iya kawo su ba fa, waɗanda nake lissa waɗanda ba su kusa gare ni, suna nisa.
Ƙasa ma. To Shagon Audu, mun ji daɗi da
Ina godiya. Kuma akwai waɗanda suka min kyauta, waɗanda na ji daɗi da su. Hajiya Madina ta min kyauta. Kuma na ji daɗi sosai, ina mata godiya, ina miƙa godiya na, kuma na gode da abin da ta yi.
Shagon Audu, mun ji daɗi da lokacin da ka ba mu.
Haka wani Masoyina ya bani wani kyauta, shi ma ina godiya. To da masoyan da suka ji daɗi da kai da wanda ma Allah ya kaddara ya bani alheri da wanda bai bani ba.
Duka kana godiya.
Duka wanda Allah bai haɗa mu ba, saboda ka san wani zai iya ma baya kusa gare ka, inda yana kusa gare ka baka san iya alherin zai ba. To masoyin da ma ya baka alheri da wanda bai bani ba da wanda ya ji daɗi ma, to don Allah ina godiya, kuma su ci gaba da mana addu'a. Ban iya ce muku komi sai Allah Ubangiji ya sa mu biya ku.
To Shagon Audu, mun ji daɗi da lokacin da ka ba mu, sai mun sake waiwayar ka Shagon Audu. Mun gode, mun gode.
Godiya, ina muku fata.
Na Alhaji Sama'ila Yaro. Ka ji waƙar Alhaji Musa Targe, ka ji waƙar.